Abubuwa waɗanda ba za mu tsaya kan abu ƙwara ɗaya ba ne kawai. A za mu ɗan mun tsuno can, mu ɗan taɓo can, mu ɗan bugo can, in ya so abin da ya samu muka jijjiƙa, to sai su malam daga baya su girgije, su wanke mana, su gyara insha Allah. Allah ya mana muwafaka da alkhairi. Kamar wata gaba da na ji akar mukallahu ya fara taɓowa shine ainihin wato abin da ya shafi biɗa, wanda ita biɗa wata aba ce mai daɗin gaske, domin shi duk lokacin da ka sami mutum ɗan adam yana sha'awar dukkanin wani abu na biɗa ko kafirci. Shi ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya ce Allah maɗaukakin sarki hujibatil jannati bil makarih, Allah ya kewaye aljanna ne da abin da rai baya so. Dukkanin abin da aka ce in ka aikata shi aljanna za ka je, sai ka ga ranka baya son wannan abu. Sai Annabi ya ce wa hujubatin nari bishahawat, ita kuma wuta da Allah ya tashi sai ya kewaye ta da abin da rai yake so. Sa'annan wani tsari na Allah, ita aljanna kyauta Allah yake ba da ta, ita kuma wuta fa sai ka siya. Kun fahimci haka? Idan za ka yi sallah, kamar ku mata, in za ki sallah ba a takura muke aka ce sai kin zo masallaci ba, sai aka ce ki sallar ki a ina? A ɗakin ki. A ɗakin in kika yi tafi ki sallar a tsakar gida. Ki sallah a tsakar gidan ya fi ki fito ki zo masallacin unguwarku ki. In kika yi sallar a masallacin unguwarku ya fi ki zo masallacin juma'a su akar muka Allah Malam Kabiru suna sallah ki bi su. In kika bi su sallah ya fi ki shirya ki ce na tafi Madina masallacin manzon Allah na tafi yi sallah. Annabi ya ce sallar mace a ɗakinta ya fi mata. Wanda zai hau jirgi ya tafi Madina da wanda ya sallah a ɗakinsa, waye ya fi shan wuya? Waye ya kashe kuɗi? To waye fi samun lada? Wacce ta yi a ɗakinta ita ta fi samun lada. Da fatar kun fahimta. Sa'annan dukkanin mutumin da zai yi karatun Alƙur'ani, yanzu nan watakila ina ganin duk wata ba kwa biyan kuɗin da ya fi 5,000 ko? Kuɗin makarantar Islamiyya. Da kuna biyan 5,000 ko sama da 5,000, da yanzu ba haka za a ga al'amarin ba. Da yanzu watakila mutum biyu ne za su zo makarantar. To amma sai ya kasance watakila bai wuce naira 300, 200, 500. Mafi yawan makarantun matan Hausawa haka ake biya. So waɗannan kuɗin da ake biya, idan kika duba, kuɗi ne wanda bai ishi ɗan adam ya sa kati ya waya da shi ba. Amma kun san wani abun mamaki? Wannan kuɗin da kuke biya, naira 500, naira 300, da shi ne ba an dogara da shi ba ne, ana ƙoƙari ne don a fahimtar da ku addini. In kuka duba, buƙatun malamanku sun fi ƙarfin kuɗin da kuke biya. Suka yi haƙuri, ba wai don ba su da ƙarfin da za su je su nema ba, ba don ba su da damar su ma su zama 'yan duniya ba, su yi barikanci, a'a, sai don su yi wa addini aiki. A cikin addinin da suke wa aiki suka yi haƙuri, sai ake kyautata tsammanin Allah zai ba su aljanna. Amma yanzu shi kuma wanda zai je gidan gala, kun san me ake cewa gidan gala? Gidan gala shine gidan da ake tara karuwai maza da mata suna rawa. A kullum idan ya je, iya kuɗin da zai shiga kuɗin gate kawai sai ya biya jaka. Idan ka ƙirga 200 biyu sau 30, nawa za a samu? Naira 6,000. Shi yanzu a wata ya kashe naira 6,000 iya kuɗin gate. Idan ya je, wata karuwa za ta lallaɓo ta mai raɗa a kunni, ta maula, ya ba ta 1,000 ko 1,500 ko 2,000 biyu. Idan ka ƙirga dubu ɗaya ɗaya ma sau 30, nawa zai baka? Naira 30,000. A haɗa da 6,000 bakin gate. A wata ya kashe naira 36,000. Idan zai tafi sai ya hau mashin naira 100, naira 100 dawowa. A wata an samu nawa? An samu 6,000. Idan ka haɗa da 36,000 ga 6,000, an samu 42,000. Idan ya je, saboda ya burge karuwar da za ta gan shi ya ganta a wajen, sai ya kashe Naira 200 ko 300, saboda ya ɗan sai lemu ya ɗan riƙe a hannu ya tafi yana ɗan ƙwambaro, yana ɗan duddukar da doro haka, yana ɗan tada kafaɗa saboda ya burge ta. A nan 300 uku sau 30 nawa zai baka? Naira 9,000. Sai ga 42,000. In ka haɗa an samu 51,000. Kuma watakila noma yake yi, watakila ɗan acaɓa ne, watakila uwarsa tana nan tana neman garin kwakin da za ta ci, watakila babu dawa a gidansu, watakila matar shi tana gida bai iya sai mata fauda ba, watakila matarsa tana gida bai iya sai mata mene magin da za ta ci abinci a ji daɗi ba, bai sai mata kayan kwalliya ba, amma ya je ya kashe naira 51,000 a karan banza. Da ya kashe 51,000n, lada nawa ya samu? Akwai abin da ya amfana da shi? Shi kan kallon karuwai suna rawa, wanda ya kalla a lokacin da yake kallon a bashi ya ji daɗin kallonsu da ya yi. To in ya tashi ya tafi, daɗin ya biyo shi? Babu alkhairi kenan. To abin da ake buƙata a kullum shine ka gane cewa ita aljanna kyauta ake samu. Kina gindin tukunyarki a murhu kina girki, sai kika rangado wata aya kika jawo. Wataƙila ayar tana da haruffa guda 10. Lada nawa kika samu? Kin samu lada 100. Duk harafi ɗaya an baki lada 10. Yanzu da ke da kika karanta aya guda ɗaya aka baki lada 100, da wancan da ya wata yana zuwa gidan gala ya kashe naira 51,000, wa aka ci biyu ko ba ko ɗaya? To kenan yanzu za mu iya gane cewa duk abin da za ka aikata wanda ya zamanto wannan abin aljanna zai kai ka, a sauƙaƙe yake. Duk abin da za ki aikata ya kai ki wuta, sai kin sha wahala. Ga asarar lokaci, ga asarar mutunci, ga asarar dukiya, ga asarar duk ‘ya'yanki in suka taso sai an ce an taɓa ganin babarku tana rawa a bakin titi. Wallahi azimu, wata rana sai an yi wa ɗanki gori lokacin ai babarka da tana budurwa nan take rawan nanaye a bakin titi. Akwai abin bakin ciki ko babu? Kin jawo wa ɗanki abin faɗe tun kafin ki haife shi. To alal aƙalla abin da za mu yi jan hankali a kansu suna da yawa. Daga ciki akwai abin da kuke mai da hankali a cikinsa, shine sha'awar kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da dukkanin abin da ya saɓa wa shari'a, musamman idan kuka yi duba da shi wannan watan da muke ciki. Wannan watan da muke ciki shine watan Rabiul Awwal, wanda ake faɗin cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, wanda jamhur na malamai sun tafi akan cewa haka ne, a wannan wata aka haife shi. Sannan an haifi manzon Allah ranar Litinin ne, sa'annan ya mutu a wannan watan na Rabiul Awwal, sa'annan kuma a ranar Litinin ne manzon Allah ya rasu. Daga cikin abin da yake jan hankalin wasu ake yaudarar su da cewa wannan watan in ya zo dole ne ka kashe kuɗi, dole ne ka yi hidima, dole ne a ci nama, a ci daɗi, a ɗan sha kiɗa, a ɗan gyagije, a ɗan rausaya, ai kaza, ai kaza. To ku kuma mata kuna son wannan abu. Amma dai ina ganin watakila tunda har kuna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da gaske, ake kuma ce muku lallai in kun yi shi kuka yi wa kara, ko ba haka ake gaya muku ba? To za mu shirya insha Allah wata rana za mu ɗibo shugabannin Izala gabaki ɗaya sai mu taho. In watan Rabiul Awwal ya kama, sai mu zo a tattaro ku gaba ɗaya, sai mu yi zaman wuni kuka. A wuni ana ta kuka. Daman mata kun iya kuka ko? Sai a wuni ana kuka. Sabida an ce tunda a watan aka haifi Annabi kuma a watan ya mene? To don haka mu sai a ƙyale wancan. A ƙyale haihuwar, sai a yi kuka. Za a yi kasuwa? Ba za ku taru ba? Su wayance in an kira su za su zo su taru a yi kukan da su? Kenan inda a ce don Allah ake yi, lokacin da aka ce gashi An maka haihuwa ne kuma an maka mutuwa. Ranar da za a yi suna, matarka ta haihu, ke kin haihu, ranar da za a yi suna, ko kuma ana gobe suna da daddare, can sulusai laili wa nisfahu wa sulusahu, can da daddare. Sai aka zo aka kwankwasa ƙofa, gangan gangan, salamu alaikum, ke alaikum. Laraba, babanku ne ya mutu ɗazu, yanzu nan gobe da safe za a yi jana'izarsa. Ke kuma an tanaji koko, an tanaji alkama, an tanaji shinkafa, gobe suna za a gwangwaje. An yi ciniki da mai kiɗan ƙwarya za ta zo ta karkaɗa. Sai aka zo aka ce to babanki ya mutu. Da Allah gobe in aka zo aka sami mai kiɗan ƙwarya tana gangan gangan, mata na rawa a cikin gidanki. Can kuma ga mutane can suna jimamin babanki ya mutu. Ke a wani matsayi za a aje ki tsakaninki da babanki? Murnar mutuwarsa kike yi ko kuma murnar haihuwar da aka yi miki? Yanga kin tabbatar da cewa babanki ba kya son shi. Da fatar mun fahimta. To idan da za ki kasance kina son babanki da gaske, me ya kamata ki yi? Sai a haƙura da suna, sai a yi mene? Sai a yi juyayin mutuwa, a yi wa juna jaje, a roƙa mashi Allah ya gafarta mashi. Haka ne? To babanki kenan, ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi murna, ‘yan uwa da abokan arziki sun yi murna, sun nuna farin ciki, an yi haihuwa, kuma buƙata ta biya. To da ya mutu kuma fa, sahabbai sun yi baƙin ciki. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, da aka zo ana maganar annabi ya mutu, to shi da yake jarumi ne, mara tsoro ne, sai ya zare takobi ya ce duk wanda ya ƙara yadda ya ce manzon Allah ya mutu a bakin ran shi. Ya za a ce manzon Allah ya mutu? Sayyidina Abubakar yana zuwa sai ya shiga cikin gidan, ya tabbatar da cewa Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Yana fitowa ya kalli Umar, ya kalli sauran jama'ar da ba su yadda a ce manzon Allah ya mutu ba. Sai ya ce, man kana ya abudullah falya abudullah, wa man kana ya abudu Muhammad fa inna Muhammadu karimata. Ya ce duk wanda yake bauta wa Allah don yana son Allah, don ya biyayya ga manzon, to ya ci gaba da bauta wa Allah. In kuma manzon Allah kake bautawa, to ka daina, manzon Allah da ya mutu. Amma me yasa Sayyidina Umar ya cire takobi akan an ce manzon Allah ya mutu? Sabida son da yake wa manzon Allah, sabida bai ji daɗi ba, ya nuna damuwarsa, sahabbai hankali ya tashi. A wannan ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu, shin sahabbai mantawa da mutuwar suka yi suka koma murnar haihuwa? Kenan juyayin me suka ci gaba da yi? Juyayin mutuwa. Sa'annan wallahi lazimu, kamar yadda na san cewa wasu malamai sun sha gaya muku cewa mu ahlus sunna a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba mu da adawa ko ƙiyayya da wani ɗan ɗariƙa a duk faɗin duniya, a duk inda yake. Ba mu da ƙyama ko baƙin ciki ko hassada ga wani shehun ɗariƙa ko wani waliyin ɗariƙa don ya zama shehu ko don ya zama waliyi. Wallahi ba mu da matsala da shi. Sa'annan don ɗan ɗariƙa ya zo ya ce shehu na wani, wallahi ba mu da matsala da haka. Amma mu kun san inda matsalar take? Shine shehun sawa ne ya ce a saki manzon Allah a kama shi. Mu fa inda matsalar mu take kenan. Sa'annan waɗannan mutanen, ku mata ku suka fi wa gatsali. Da idan matar ɗan izala ta fito, ta zama dankali da shan maza shakushe. Ana zagin shi, amma kuma ana mene? An ɗibo shi a gona ana tsine mai albarka, kuma in an zo maimakon a watsa shi shara sai a kai shi na To haka matar ɗan izala take a da. Da matar ɗan izala idan aka ganta hijabinta har ƙasa yake. Suna aiki da ayar Alƙur'ani da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Su kai hijabin su can ƙasa. Allah ya ce ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata muminai su sa hijabi ya kai har can ƙasa. Idan suka sa hijabi ya kai har can ƙasa, haka ne zai sanya idan an gansu kawai an san me, an san su waye wayannan matan muminai ne. Haka ba a taɓa su. Da in matar ɗan izala za ta wuce, hijabinta har ƙasa yake. Za ta sanya safa a hannu da ƙafa, za ta sanya niƙab a yalwace hijabinta. Amma yanzu fa matan izala su ma sun zama suna koyi da matan 'yan bid'a. Da idan ka ga matar ɗan izala za ta tafi makaranta da safe, babu ruwanta da tsayawa a wani waje. Amma yanzu in matar ɗan izala za ta tafi makaranta sai ta fito da saƙonni. Zan shiga gidan Salamatu zan bata kaza, zan shiga gidan Aisha can akwai zan bata kaza, akwai yafen dona zan kai mata kaza. To ke fito mu tafi, ai ta wuce, sai ta ƙara rugawa da gudu. In ta je ta samu an kafa majalisa sai ta tsaya ta ɗan bata nata, ta bada gudunmawarta. Idan ya kasance kika wayi gari kina yin aiki wanda yake bid'a ne, wanda su shehunansu suka ɗora su a kai. Yanzu ina da yaƙini, ina ji a raina akwai waɗanda a cikinku tun suna ƙananun yara su Malam Kabiru suke koyar da su. Akwai waɗanda da suka taso sun taso tare da su Malam Kabiru. Akwai waɗanda suna tare da su lokaci mai tsawo. Amma da Allah akwai ranar da Malam Kabiru ya taɓa zuwa ya ce muku to yanzu ku bi ni, ni Malam Kabiru ku bi ni? Akwai ranar da ya ce to muna da shugaba a jihar Kano su Dr. Abdullahi Pakistan, to su za ku bi. An taɓa samun haka? Ya taɓa cewa ku bi su Sheikh Idris, Sama'ila Idris Jos ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi? An taɓa samun haka? Amma matar ɗan bid'a idan ta tashi kullum wa take faɗi? Sai kaga har rufe ido take tana girki, tana hura wuta, tana rufe ido tana inyasi, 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 inyasi. Ita tana ganin shehunta take koɗawa. Kaga ta kama wanda yake wa ba mai cin ba. Sannan zan muku wani misali mai sauƙi da za ku gane cewa duk aikin da za ka aikata wanda ba Allah ne ya sa ka ba, wallahi ka bar shi ya fi alkhairi. Ka bar wannan aikin ya fi maka alkhairi, karki yadda ki. Domin Shehu Usman ɗan Fodiyo yana gaya mana cewa ita bid'a a cikin addini shine abin da za ka gan shi a zahirinsa addini ne, amma a baɗininsa fa ba daidai ba ne. Yanzu ɗan ɗariƙa idan kuka zauna da shi a kullum abin da zai gaya maka, musamman ɗan Tijjaniya, ya ce to mu Tijjaniyar nan tamu menene a cikinta? Zikiri ne da hailala da salatin annabi, to da istighfari, to wanne za mu bari a ciki? Ba haka suke cewa ba? To sai ka ce musu ba cewa muka yi ku bari ba, amma salatin da kuke yi wa ya koya muku shi? Inda matsalar take kenan. Wallahi da 'yan Tijjaniya za su dinga shiga masallaci, su dinga taruwa suna Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma arham Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid, ko fil alamin innaka Hamidul Majid. Su yi ta salatin Ibrahimiyya in za su shekara 1000 suna yi, wallahi ba mu da matsala da su.
Saboda sun yi salati ne wanda manzon Allah ya koyar da kansa. Amma sai ya zamanto aka koya musu wani salati wanda ake kira salatin fati ko? Yawa, salatul fati, ashe kun haddace shi. Salatul fati, shi fa salatul fati ɗin nan wani salati ne wanda suke yi: Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Yanzu har na yi salatul fati kafa nawa? Ɗaya. Yanzu ni ɗin nan da na karanta salatul fati sau ɗaya, ni ɗin nan yanzu har na yi abin da a ce tun daga sanda aka haife ki, ki ta karatun ƙur'ani kullum sai kin sauke ƙur'ani, har yanzu baki kai ni lada ba. Har yanzu. Sannan ke in kin je lahira, Allah wuta zai kai ki. Amma ni in na je lahira, ko Allah ya ce zai kai ni wuta, bai isa ba. Wanda ya ruwaito salatin, Shehu Tijjanin da kuka ji ana ta Shehu Tijjani, Shehu Tijjani, wani buzu ne daga ƙasar Morocco, ba Balarabe ba ne. Kar a muku ƙarya a ce Balarabe ne, ba Balarabe ba ne. In kun ji wata ƙasa da ake cewa Algeria, a ƙasar yake. Ƙasar ƙasa ce ta buzaye. Sai ya zamanto ya zo ya ce shi jikan manzon Allah ne. Ƙarya ta farko kenan. Na biyu, har ilau sai ya dawo sai ya ce annabi ya gaya mashi cewa ya ajiye duk salatin da yake ya kama salatin.